الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littafi na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal huquqi wal qiyam wa mabadi wal mabadi wa tahzir min al masawi wa ilaji mushkilat al bashariyya, wanda wannan shine darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka a wannan masallaci namu na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 29 ga watan Jumada Thaniya, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan 1, miladiya ta 2024. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata a cikin wannan littafi mun gabatar da abin da ya shafi abarazu ma kana yad'u ilaihi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafi bayyana, mafi fitowa fili wanda manzo Allah ya kira a kansu. Mun ji abubuwan da manzo Allah ya kira a kansu wanda suka fi bayyana a fili, wanda aka fi buƙatar su a daidai wannan lokaci. Daga ciki, manzo Allah ya bada muhimmanci sallallahu alaihi wasallam wajen da awarsa, abin da ya fara da shi shine kadaita Allah wajen bauta, tauhidi kenan, da kuma barin bautawa sabanin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine abin da manzo Allah ya bada muhimmanci a kansa a karan farko. Sannan ya zo ya karantar da abin da yake ta'azizul qiyamul khulqiyya, tabbatar da abin da yake ko kuma ƙarfafa abin da yake ɗabi'u na zamantakewa yau da kullum, kamar misali gaskiya da adalci da daidaito da kuma rahama da tsaka-tsaki a cikin rayuwa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umarci a sahabbansa da dukkanin al'umma gaba ɗaya wajen gabatar da abin da yake haƙoƙi ga ma'abotansu, a isar da haƙƙi ga ma'abotan wannan haƙƙi ɗin. To a yau insha Allahu abin da za mu tattauna a kansa shine auladuhu sallallahu alaihi wasallam wa banatuhu, ‘ya'yansa maza da kuma ‘ya'yansa mata. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji abin da ya shafi sirarsa a taƙaice wancan lokaci, darussuka da muka gabata guda 10, don mun ji abin da ya shafi tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam tun daga haihuwarsa har tasowarsa, da kuma yadda ya taso a garin Maka, da yadda ya samu tsangwama da takurawa daga kafiran Qurayshawa da sauran al'umma wanda suke Yahudawa, har aka yi hijira zuwa garin Habasha guda biyu, sannan aka yi hijira zuwa Madina. Duk muka ji abin da ya faru a hanya kafin zuwa Madina, da kuma bayan an je wannan gari na Madina, da abin da aka tarar da shi na wannan al'amura, da kuma abin da ya fuskanci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin wannan garin Madina. To nan an zo garin Madina, za a ji wasu daga cikin abin da ya shafi auladuhu sallallahu alaihi wasallam da kuma wa banatuhu. Kamar yadda al'umman mu sukan haddace sunayen abin da ya shafi yan bal ko wasu wanda suke yan fim wanda suke masu fina-finai, an san sunansu, amma kuma da yawa sai ga sunan sahabbai da za a ce mutum ya kawo sunan sahabbai guda 10 ko guda 20, ba lallai iya kawo, amma zai iya lissafo maka sunayen mutane na duniya masu wata harka da ya shafi duniya.
Saboda haka yana da kyau mu san 'ya'yan nasa maza da mata. Wannan wajibi ne akan kowa da ya san su da irin gwagwarmaya da aka yi wajen samar da waɗannan yara. Kuma daga cikin hikima za mu ji cewa dukkanin mazan gaba ɗaya maza Allah yana raye suka bar duniya. Su ma gaba ɗaya haka manyan su ma su wa'ancan suna yara suka bar duniya, za mu ci. Sannan kuma su ma matan wasu daga cikinsu sun girma a hannunsa ma duk suka rasu, idan ba wasu daga cikin tsirari kamar yadda za mu ji. Kullu auladihi sallallahu alaihi wasallam min zakarin wa unsa fa min Khadija bintu Khuwailid. Mala yake cewa dukkanin 'ya'yansa shi manzo sallallahu alaihi wasallam, daga mazan da matan, dukkaninsu daga Nana Khadija suke, ita ta haife su. Hasha Ibrahima, in banda Ibrahim, fa innahu min Mariyatil Qibtiyya, domin shi ya kasance daga Mariyatul Qibtiyya ce, allati ahadaha ilaihi Muqawqis malik Misra, wanda ya bashi kyautarta shine wannan sarkin Misra. A ita Ummul mu'minina Mariyatul Qibtiyya bintu Shamu'un al-Qibtiyya, aka ce ita ce ƙarshen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ita kyautarta aka bashi lokacin da wannan sarki na sarkin Misra ya aiko ta zuwa ga Annabi a shekara ta 7. A tare da ita akwai wani mutum da ake ce masa Khatib bin Abi Bal'ata. Saboda haka to da ta zo sai manzo Allah ya bijiran mata da musulunci, ita ma da ya Qibtiyya. To sai ta musulunta a daidai wannan lokaci. Saboda haka sai manzo Allah ya riƙe ta a matsayin sariya wata aka ribato wajen yaƙi, kuma ya aure ta ya yanta ta. To sai ya zamto da ya aure ta shine ta haifi shi wannan Ibrahim din a wanda ake magana akan sa yanzu. Amma dukkanin 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi banda Ibrahim ɗin, Nana Khadija radiyallahu anha ita ta haife su. An gane ko? To za mu ji abin da ya shafi 'ya'yan nasa maza. Aka ce fa zukur min waladihi, maza daga cikin 'ya'yansa akwai Alqasim, wa bihi kana yukanna. Akwai Alqasim wanda kuma da shi ake masa alkuniya, shi manzo Allah sallallahu ana cewa Abul Qasim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baban Alqasim kenan, shine alkunyan manzo Allah da ya shahara da ita. To shine Alqasim. Akan yi wa mutum alkunya da ɗansa a ce abu wani ko baban wani da Hausa ko ummu wani, ana iya faɗa wani alkunya kenan. Akwai allaqaf a Larabci, laƙabi, a yau wani laƙabi da wani suna, kamar misali Sayyidina Abubakar ana masa laƙabi da As-Siddiq ko mai gaskiya, shi kuma wancan Zunnurai, gashi nan dai. To shine allaqaf. Akwai alkunya, ita ce za a ce abuwa ne, kamar yadda aka yi wa manzon Allah alkunya da Alqasim din. Wa asha ayyaman yasiratan, shi kuma Alqasim ya rayu wasu kwanaki kaɗan ne, bai daɗe ba ya bar duniya. Wa Ibrahim, na biyu akwai Ibrahim, walida bil Madina, an haife shi a garin Madina. Wa asha amaini, ya rayu shekara 2, illa shaharaini, in banda wata 2, shekara 2 ba wata 2 ya rayu. Wa mata qablahu a sallallahu bi salasati ashhurin. Saboda haka to shine aka ce a shi wannan Ibrahim din ya rayu shekara 2 ba wata 2. Sannan wa mata bi salasati ashhurin, ya rasu kafin sa da wata 3. Wannan shine. Sannan akwai wa Abdullahi, akwai Abdullahi daga cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa al-mulaqabu bi-tahir wa tayyib, shine wanda ake masa laƙabi da at-tahir, mai tsarki, ko kuma at-tayyib, shi ma dai mai tsafta kenan, mai tsarki, ana masa laƙabi da wannan. Wa qad mata fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam aidan, shi ma dai ya rasu a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne 'ya'yansa. Saboda haka lokacin da 'ya'yansa suke mutuwa suna ƙanana, shine daga cikin kafirai suke cewa manzo Allah shine mai yankakken baya. To shine Allah ya saukar da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hakika mai Kiyayya a gare ka, mai kin ka, mai gaba da kai shine mai yankakken baya. Amma manzo Allah ba mai yankakken baya ba ne, tunda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikrak, mun daga ambatanka a duniya baki ɗaya. Kullun sai an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Wajen kiran sallah za a ambaci shi, wajen iqama za a ambaci shi, cikin sallah za a ambaci shi, tahiyarka ta farko da ta biyu duk sai ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne, wajibi ne. Wajen shiga masallaci, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftali abwaab rahmatik, addu'a shiga ban wannan masallaci sai kai. In zaka fita, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlik, nan ma kai. To haka dai shi manzo Allah ba a daina ambatansa. To shine aka ce wannan su ne maza. Akwai Alqasim, akwai Ibrahim, sannan akwai Abdullahi wanda ake masa laƙabi da At-Tahir ko kuma At-Tayyib. Wa amma banatuhu sallallahu alaihi wasallam, amma 'ya'yansa mata, faminhunna su ne akwai Zainab wa Ruqayya wa Fatima wa Ummu Kulthum. To wannan su ne 'ya'yansa, Zainab da Ruqayya, sannan akwai Fatima, akwai Ummu Kulthum radiyallahu anhunna. Wannan su ne a takaici. Ita na Fatima tana daga cikin, ita ce matar Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda kuma ta haifa Hassan da Hussein, su ne shahararru a cikin 'ya'yan Sayyidina Ali. Bayan akwai wasu, akwai Muhammad da sauransu. To su ne shahararru wanda aka ce su ne shugabannin matasan aljanna, Sayyidina Hassan da Hussein. Kuma manzo Allah yana son su sosai. Haka har ya kasance wani lokacin akwai yadda yake ɗauka ta Zainab, jikarsa kenan, yana ɗauka ta aka zo sallah, kamar yadda kun karanta a hadisi, sai ya riƙe ta in ana sallah, in zai yi ruku'i sai ya ajiye ta, ko zai yi sujada sai ya ajiye ta, in ya tashi kuma sai ya ɗauke ta, ita wannan yarinyar. Sannan Hassan da Husaini, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin su, ko dai Hassan ko Husaini, yayi sujada, to sai ya zo ya hau kan wuyansa, bayansa kenan.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Bayansa kenan aka ji shiru shiru, manzo Allah ya daɗe a cikin sujada, aka rasa me yake faruwa, ya ɗau mintuna sosai. To sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ɗago ya ga menene ne. To sai ya ga ɗaya daga cikin wannan, ko dai Hassan ko Husaini ne ya hau kan bayan manzo Allah sallallahu alaihi kaman doki. Manzo Allah ya ce shi kuma baya so ya ɗago ya yanke masa wasansa, sai da ya gama buƙatarsa sannan sai ya sauka, sai ya taso, aka ci gaba da sallah. To sai sahabin ya koma, bayan ya ɗago daga sujada sai ya koma. Kaga a nan sai aka samu hukuncin cewa idan mutum ya rafkanuwa a bayan liman, liman yana ɗauke masa ko in ba ta wajibi ba, tunda da ya ɗago ai liman bai ɗago ba, da ya koma kuma bai yi gaba ko ba a ba. An gane ko? To wannan hukuncin shi ma an fahimci shi. To sai wata ran yake cewa waɗannan yaran Hassan da Hussein ina son su, don haka ku so su. To wannan su ne ita Fatima radiyallahu anha da Ummu Kulsum Zunnurain. A Sayyidina Usman ya auri 'ya'yan manzo Allah guda biyu, ta Ruqayya da Zainab kenan ko? To da ya aure su, a wannan tara su kuma aka sake bashi waccan ko? To shine aka ce masa Zunnurain, ma'abocin haske guda biyu. Te sai azwajuhu, matansa sallallahu alaihi wasallam. Walamma balaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sinnal khamisata wal 20, Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara ta 25 na daga abin da ya shafi rayuwarsa, tazawwaja min sayyidati Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha, sai ya auri Nana Sayyida Khadija bintu Khuwailid. Wa kana laha hina izin min al-umri 40 aman. A wannan lokaci tana da abin da yake shekara 40 na daga rayuwarta, shi kuma yana da 25. Wa zalla ma'aha ɗilata 25 sana, haka ya ci gaba da zama da ita tsawon rayuwa kusan shekara 25, shekara 25, kaga sai da ya kai shekara 50. An gane? To ya zauna da ita tsawon shekara 25. Ya aure ta tana ai shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 25. Sun yi zaman shekara 25. Walam yatazawwaj alaiha ghayraha, bai auri wata mata ya haɗa ta tare da ita ba, saɓani ta Khadija ɗin, ita kaɗai zauna da ita tsawon wannan shekaru, hatta tuwfiyat, har sai da ta rasu ta yi wafati. Wa qad nahazatil khamisa wa sittina aman, kuma ta kai shekara 65 kenan in ka haɗa a rayuwarta gaba ɗaya. Tana shekara 40 aure ta, suka yi shekara 25 tare da shi. An gane ko? To shine ta kai kusan shekara 65, kamisa wal 60 ko shekara 65. Wa kana umruhu 50 sana, a lokacin shi kuma manzo Allah yana da shekara 50. Wata zawwaja ba'da zalika bil adidi minan niswati. To bayan kuma Nana Khadija ta bar duniya, to sai ya aure dukkanin adadin matan da ya aura a bayanta. Lam yakun minhunna bikran illa Aisha radiyallahu anha. Ba wacce ta kasance daga cikin matan manzo Allah budurwa, dukkanin su zawarawa ne in banda Nana Aisha. Kuma za mu ji hikimar da yasa ya aure su, wai saboda akwai gayatul tashri'iyya, akwai gayatul ijtima'iyya, akwai gayatul ta'alimiyya. Zamu ji wannan dalilin da yasa ya aure su, ba wai aure ne kawai na duniya ba. In banda Aisha, ita kadai ce radiyallahu anha budurwa, amma dukkanin su sun taɓa yin aure. Ya aure su saboda wata hikima da maslaha ta addini da kuma zamantakewa. To shine aka ce bayan Khadija radiyallahu anha ta rasu, a wannan shekarar ta rasu, sannan kuma amminsa Abu Talib shi ma a wannan shekara ya rasu. Sai aka kira wannan shekara Amul Huzn, shekarar bakin ciki. Mazala ya rasa wanda yake bashi kariya, musamman lokacin da kafirai suke kunno wuta wajen dan su cutar da shi. To sai su kawo ƙara wajen amminsa Abu Talib, sai ya ce ku yi haƙuri, ya sallame su su tafi. Haka za su sake dawowa ya ce ku yi haƙuri. To da ya bar duniya, manzo Allah ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, saboda lokacin da ya zo yana kwanci a shimfiɗa ajali, ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Ya ce ya kai amina, ka ce la ilaha illallah. Ga kafirai nan sun kewaye shi, manya-manyan kafirai na wannan lokaci. Ka ce la ilaha illallah, kalmar da zan samu hujja da ita a wajen Allah in cece ka. Idan ka mutu ba ita, babu ba kai ba shiga aljanna. Sai ya kalli wannan kafiran, sai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce a targabu an millati Abdul Muttalib, shin yanzu ka kyamaci addinin Abdul Muttalib ne ka ba addinin wannan yaro da ya zo daga baya? To saboda haka sai ya ce wa ana ala millati ala Abdul Muttalib. Daga ƙarshe ƙarshen zancen sa kenan. Yace ina nan akan tafarkin addinin Abdul Muttalib, ba zan musulunta ba. To sai ya cika akan wannan, sai ya mutu. Bayan ya mutu, manzo Allah ya bakin ciki ƙwarai da gaske. Sai Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakika kai baka shiryar da wanda ka so ka sa masa shiriya a zuciyarsa, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Diyan da ka kai kuwa, in Allah bai nufa wani zai shiru ba, ba zai shiru ba. Sai manzo Allah ya bakin ciki, ga matarsa Khadija radiyallahu anha ta bar duniya, ga kuma shi ammin nasa. Khadija, kamar yadda kuka sani, manzo Allah har bayan mutuwarta yana girmama ƙawayenta ma, ba ma ita ba, in suka zo har mata sauran matan. Na Aisha tana kishi, tace ban taba kishi akan wata mace ba fiye da yanda nake kishi akan Khadija radiyallahu anha, saboda yanda manzo Allah yake ambatanta ko yaushe zai ce Khadija, Khadija. In ƙawayenta suka zo, zai zaunar da su, ya sa a musu abinci da nama da sauransu, ya ce ƙawayen Khadija ne, saboda zaman lafiya da aka yi ita. Eh to dama ai kishi akwai na tsafta ko mai tsafta, sannan kuma akwai na hauka. Matan mu ne yanzu ko Saboda kishi, a cewa mace za a mata kishiya ta zo ta soke mijin gaba ɗaya ta kashe shi. To kaga wannan kishi ko hauka ko ba kishi ba ne wannan. Asali da mata suna da kishi. Suna da kishi, wannan dama asali ya samo, amma sai a yi mai tsafta ko kishin da zai zamto bai saba musulunci ba. In ya saba musulunci ya koma hauka. To saboda haka ita ce Nana Khadija radiyallahu anha, manzo Allah yana girmama ta, ya ce lokacin da mutane suka kyamace ni, tace na gasgata ka, na yi imani da kai. A cikin manya mata ita ce wacce ta fara imani da shi, sannan kuma ta gasgata shi, ta taimake shi da dukiyarta. Kuma kamar yadda aka sani, saboda yadda ta samu labarin cewa mai amini ne, ma'ana mai amana ne, mai gaskiya ne, ta ba shi kasuwanci suka je tare da Maisara. Bayan ya dawo ta ga ribar da ta samu da alkhairin da ta samu, daga ƙarshe ta bujiro da cewa tana neman aurensa, kuma ya amince ya aure ta. Sannan yana alfahari da cewa Nana Khadija ita ce ta haifan masa duk ƴaƴansa gaba ɗaya, an banda Ibrahim kamar yadda muka ji. Wannan manzo Allah yana alfahari da wannan. Sai aka ce dukkaninsu ya aure su suna zawarawa, in banda Nana Aisha radiyallahu anha. An tambaye shi a cikin hadisi aka ce wane ne ka fi so a cikin maza? Ya ce Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Aka ce a cikin mata kuma fa? Ya ce ‘yarsa Nana Aisha radiyallahu anha. Shi ma yana ji da ita kuma yana girmama ta, yana mutunta ta, saboda wace ce wacce Allah ya bata ƙwaƙwalwa da kuma ilimi. Dukkanin ilimin matan al'umma manzo Allah Nana Aisha ta tattara shi, wanda ita ce dukkanin hadisai da ya shafi mata za ga an ce an Aisha radiyallahu anha. Tana daga cikin wannan sahabbai wanda suka rawaito hadisai da yawa, irin su bayan Sayyidina Abu Huraira wanda shine yafi kowa hadisai 5,000 da wani abu. Sannan akwai Ibn Abbas da Ibn Mas'ud, kaga suna ciki, Abdurrahman bin Auf da waɗannan wanda suka rawaito hadisai da yawa daga cikin, ita ma tana cikin su. Nana Aisha kenan radiyallahu anha. Wa qad kana zawajuhu minhunna ba'da al-umri lahu hukumun adidatun minha. Yake cewa haƙiƙa ya kasance auren da yayi wannan matan nasa bayan Khadija radiyallahu anha, daga cikin abin da ya shafi shekaru akwai hukunci wanda suke masu adadi da yawa kamar yadda muka ji. Akwai hikimomi da yasa ya auri wannan matan guda 10 ko 11. Na farko za mu ji matan gaba ɗayansu su ma da sunansu da kuma yadda aka yi abin nan. Akwai na farko sai aka ce gayatu ta alimiya. Na farko shine gaya da ta sa don koyar da ilimi, don koyar da ilimi yasa ya auri mata wasu daga ciki. Na farko kenan li takhriji ba'di muallimatin lin nisa'i, domin ya fitar da wasu daga cikin sashen mata a samu malamai a cikin su, a sanar da su addini. Yu'allimuhunna al-ahkama ash-shar'iyya, domin ya koya musu hukunce-hukunce na shari'a. Wa kasatan allati tata'allaqu bihinna, ya ce musamman wanda ya shafe su su mata. An gane ko? To daga cikin hikimar da yasa ya auri wasu daga cikin matansa shine domin a san a fitar da wasu wani sashen mata malamai masu ilimi a koya musu hukunce-hukunce na shari'a, musamman ilimin da ya shafi mata, wanda a tsakaninsu za su dinga turawa suna tambayar junansu su ba junansu amsa. Na farko kenan daga cikin hikimar da ta sa manzo Allah ya auri matansa wanda suke wannan zawarawa. Na biyu, gayatun tashri'iyatun, gaya da ta kai ma'ana manufa da ta sa aka yi domin shar'anta wani abu da mutane suke ganin kaman ba addini ba ne ko kaman addini ya hana. Kamar misali me li'ibdali ba'dil adati jahiliyya, domin lalata da rushe wasu al'adu wanda suke na jahiliya almustankara wanda aka inkari a kansu. Ka adatu tabanni, kamar al'ada ta tabanni. Mun yi magana a baya akan tabanni, shine mutum ya riƙi yaro ba dangi iya ba na baba ko mutum, misali mutum ya ce na ɗauki wannan yaron ya zamto ɗana, ya zama komai zai gaje ni, zai komai. A da kafin zuwa musulunci, kafin a saukar da ayar a miras ta gado kenan, to idan na riƙi yaro zai zamto kamar ɗana, ko na mutu zai gaje ni, komai nawa a matsayin ɗana, za a kirawo shi da sunana ma, wane ɗan wani. Kamar yadda manzo Allah ya riƙi Zaidu bin Haritha, ana ce masa Zaidu bin Muhammad.
Saboda ya taso gidan manzo Allah, manzo Allah ya riƙe shi a matsayin ɗansa, ana cewa sa Zaid bin Muhammad. Saboda haka to da ya taso ya girma, akwai Zainab binti Jahsh radiyallahu anha, matan manzo Allah kenan. To sai manzo Allah ya aura masa ita, shi Zaidu bin Harisa din. To da ya aura masa ita, ita kuma ba ta son shi, saboda tana ganin tafi matsayinsa, 'yan manya ce. Suka dinga rigima, suka dinga rigima. Manzo Allah yake cewa amsik alayka zawjaka wattaqillah a cikin ayar Qur'ani, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, ku zauna lafiya. To saboda haka da ƙarshe dai falan ma qada Zaidun minha wataran zawajnaka likai la yakuna 'alal mu'mina harajun fi azwaji. Saboda haka lokacin da Zaidu dan Harisa ya gama buƙatuwarsa wajen aure da ita, tunda dama kamar yadda Allah ya kaddara dan alalata wannan tabanni, sai aka ce wa ya aure 'yar ɗansa ko, tunda Zaidu ya aure ta kuma ɗan ya taso a gidansa a matsayin ɗaya ya riƙe shi, ba shi ya haife shi ba, ɗansa ne. Sai kafirai suke da sauran mutane suke cewa ya aka yi manzo Allah ya auri matar da ɗansa ya aura? Sai aka ce to ai wannan an lalata wannan al'ada ta tabannin ma, a daina ta gaba ɗaya. Ya halatta dan ka riƙe yaro ya saki mace ka aura, tunda ba ɗanka ba ne, ba kai ka haife shi, za ka iya aure, kamar yadda manzo Allah aka lalata wannan al'ada, sai ya aure ita Zainab bintu Jahash. A sama aka ɗaura aurenta, mala'iku suka aka ɗaura aurenta. To wannan girma ne daga cikin abin da yake a sama aka ɗaura wannan auren nata. Ita ce Zainab bintu Jahash. Bayan Zaidu bin Harisa ya aure ta, ya sake ta, to sai manzo Allah ya aure ta, Zainab bintu Jahash. To daga cikin hikima ta biyu da yasa manzo Allah ya aure irin waɗannan matan nasa zawarawa shine muka ji shar'anta abin da yake lalata wasu ɗabi'u, wasu al'adu na jahiliya wanda aka inkari a kansu. Ka adatu tabanni, kama al'ada ta tabanni wannan da muka yi magana, ka zawajihi min sayyidata a Zainab bintu Jahash, kaman aurensa da Sayyida bintu Jahash, Zainab bintu Jahash, kamar yadda muka ji. Na biyu kenan. Na uku, gayatun ijtima'iyya, shine manufa ta society, zamantakewa yau da kullum. Dama al'ada ana yin aure, ko mutum zai yi auren mace ko bazawara ko budurwa. To manzo Allah shi ma yayi wannan al'adance na zamantakewa ka yi aure. To shine na uku hikimar shi da yasa ya aure. Kamar misali, wa hadhihi wadihatun tamman fi zawajihi min sayyida Aisha. Yace wannan al'amari wanda yake a fili a cike, baka da buƙata a maka bayani, kamar yadda ya auri Nana Sayyida, ma'ana Sayyida Aisha radiyallahu anha, ibnata wazirihi al-awwal, yar wazirinsa na farko, shine sahabi wanda yake sahabin manzo Allah na farko wanda ya gaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abi Bakar Siddiq, Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Thumma zawajihi min Sayyida Hafsa binta wazirihi Thani Umar bin al-Khattab. Sannan aurensa daga Hafsa, ita ma Nana Hafsa ‘yar wazirinsa na biyu, shine Sayyidina Umar bin Khattab. An gane ko? Kaga duk wannan abin da ya shafi ijtima'iyya ne, zamantakewa ne na zamantakewa yau da kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha, ‘yar sahabinsa na farko Sayyidina Abubakar. Sannan kuma ya auri Nana Hafsa, ‘yar Sayyidina Umar, sahabinsa na biyu, khalifa na biyu a cikin musulunci. Sannan ya aura Uthman bin Affan ‘yarsa ko ‘ya'yansa ma guda biyu, da wannan ta mutu ya aura masa wancan. Ya aura Sayyidina Ali shi ma ‘yarsa Fadima ya aura daga gare su, ya auren musu. Wannan ƙarshen alkhairi kenan, sannan kuma ƙarshen zumunci kenan. To kaga duk wanda zai raba tsakanin waɗannan mutane guda huɗu ya halaka, ya kafurta. Da zaka ce wasu daga ciki baka yarda da su ba, ko kana kafurta wasu a ciki, kai ƙwaya ɗaya ka yarda da shi. Manzo Allah ya aure ƴaƴansu sannan kuma ya auren musu, to ƙarshen yarda kenan. Idan babu yarda da amincewa, ya za in auri yakka ko in aura ma? Kaga ba zai yi ba. Kaga bata ne, halaka ce duk wanda zai zagi waɗannan mutane guda huɗu, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali. Dole ka yarda da su, kai imani da su, masu imani ne. Manzo Allah ya yarda da su, masu gaskiya ne. In ka soke su, ka soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce ba adalai ba ne, to kamar manzo Allah ka taba. Manzo Allah ya ce la tasubbu ashabi, Kada ku zagi sahabbaina gaba ɗayan su ma, ba ma yi Sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba. Fa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ya ce na rantsi da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa, law anfaqa, ma'ana law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaba ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu na dinari, zinare ne zai bayar girman dutsen Uhudu ka ciyar da shi sadaka, ma balaga mudda ahadihim wala nasifa, ba zai kai kwano ɗaya na sahabi ba da zai bayar dawa ko masara ko shinkafa, kwano ɗaya ko rabinsa ya fi ka daraja, ya fi ka samun lada. Kai zinare ka bayar fa kwatankwacin dutsen Uhudu duk girmansa, to sahabi ya ɗau kwano ɗaya na shinkafa ko dawa ko masara ko rabin ya fi ka daraja, ya fi ka lada a wajen Allah Maɗaukakin sarki, saboda imanin ba ɗaya ba ne, saboda tsoron Allah ba ɗaya ba ne. Saboda haka a nan shine aka ce ya auri Sayyida Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar Siddiq, sannan ya auri Sayyida Hafsa ‘yar Sayyidina Umar bin Khattab. An gane ko? Hikima ta huɗu daga cikin auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gayatun siyasiyya, shine manufa da ta sa akai manufa ta siyasa. An aka ce siyasa shine jagoranci, zamantakewar da za a jagoranci mutane a sa amana a yi wata siyasa da mutane za su shiga cikin musulunci ko a zauna lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai aka ce faqad kana zawajuhu min Sayyida Juwairiya bintil Haris, ya kasance aurensa da ya daga Juwairiya bintil Haris, sayyidata Bani al-Mustalik, Bani al-Mustalik, a shugaba wacce take ta Bani al-Mustalik. Wa kana zawajuhu, to saboda haka wanda shi ma yana daga cikin, in ka koma tarihi za ga cewa yawanci a kaman Safiya bintu Huyay bin Akhtab, ita ma Sayyida bin Quraiza, kaga ana adawa, danginsu suna adawa da musulunci matuƙa, suna adawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka yaƙi aka samo su, ko kuma auren da yi, tunda ana gwabza yaƙi dama tsakanin su koyaushe ana gaba, to sai ya ɗauko ya aure a cikin su, tunda ta sun rasa mazajen su, takaicin da suke dama a ce tunda ƴaƴan manya ne masu matsayi su auri wasu manyan kamar yadda suka rasa mazajen su wanda suke manya. To sai hankalinsu ya kwanta, sun baro gidan girma sun koma gidan girma wanda ya fi wancan. Kuma sai wannan gaba ta sassauta tsakanin musulunci da wannan mutanen. Wasu daga yawa ma daga cikin sai suka zo suka musulunta dalilin wannan, tunda har an girmama su, an aure yarsu, to me yasa ba za su zo su shiga cikin musulunci ba? To saboda haka hikimar da ta sa manzo Allah sai yayi wannan kenan. Ita Juwairiya bintul Haris sayyidata Bani al-Mustalik, da kuma wakaza zawajuhu, kamar haka ma dai auren sa min sayyida Hafsa bintu Huyay aw Safiya bintu Huyay bin Akhtab, auren da Sayyida Safiya bintu Huyay bin al-Akhdaf, ita ma sayyidatu Bani Quraiza, tana cikin wannan kabila ta Bani Quraiza, ma'ana Bani Quraiza. To saboda haka wa bizalika yazharu nablu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malaiki ta saboda haka a nan darajar manzo Allah da girman manzo Allah zai bayyana. Wa samu gardihi, da kuma abin da yake ɗaukakar manufarsa, wa jamilu qasdihi, da kuma kyawun manufarsa, fi ziyatihi ko fi zijatihi ko fi zawjatihi, duk zai ɗauki wannan kulliha. A cikin aurensa da yayi baki ɗaya za mu fahimci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗaukakar abin da yake manufarsa da kuma kyawun abin da yake ya ƙudirce wajen yin wannan auren, ga manufar da ta sa. Iz lam yakun lil hawa sultanun ala qalbihi, domin bai kasance saboda son zuciya da yake a cikin zuciyarsa yayi wannan auren ba. Walam yakun zawajuhu alaihi salatu wassalam bi hadha al adad minan nisa'i mustagriban fi mujtami'ihi. Yace bai kasance ba auren da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan adadin mata daga cikin matan da ya aura bai zamto abu ne wanda yake bako ba a cikin society da yake zaune a cikin sa. Faqad kanat hadhihi ada ijtima'iyya ma'alufa.
Yace hakika wannan ta zamto al'ada ce ta zamantakewa wacce aka saba da ita, sananniya ce dama. Irin wannan aure ba wai ya saba abinda al'ada take kansa ba ne, ba wai ya sabawa abinda ba a saba da shi ba ne. Saboda haka wannan yana daga cikin hikimar da ta sa manzo Allah ya irin waɗannan aure, aure wanda yake na hikima, aure wanda yake saboda wata manufa da ake so a cimma, ko dai saboda a musulunta, ko kuma saboda a'a wasu daga ciki, kamar misali matan da muka karanta ɗin nan, akwai wacce ta ya zamto ta samu tsangwama wajen mutanenta, saboda haka sai ya aure ta, sai ta samu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali dalilin wannan, ba tare da ta faɗa cikin irin waɗancan abubuwa da ta baro ba. An gane ko? To wanda su ne daga cikin hikimar da ta sa manzo Allah ya auri waɗannan mata nasa. Za a ba ku assignment, ku je ku kawo sunansu complete, su waɗannan matan manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, a sunansu da tarihinsu, ko da yake mun taɓa ba da tarihinsu a wani karatu da muka yi, kowace an ɗauki tarihinta an ba da ita. Ba ma yana da kyau a san sunansu da tarihinsu da yadda manzo Allah ya aure su da kuma irin sadakin da aka ba su a lokacin da za a aure su, da kuma irin hadisan da suka rawaito. Ba dan lokaci ba, lokaci ya riga ya ko? Saura minti nawa ne? 5? To, bari mu ba da sunan nasu a taƙaice, ko idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dan ba da tarihin dukkanin su, ko da minti biyar biyar ne, a dan haska mutane su ji suwaye, ma'ana a ji suwaye waɗannan matan manzo Allah din sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai Khadija bintu Khuwailid, kamar yadda aka sani ko? Akwai Sauda bintu Zam'a, Sauda bintu Zam'a. Sannan akwai Aisha bintu Abi Bakar Siddiq. Sannan akwai Hafsa bintu Umar bin Al-Khattab. Akwai Zainab bintu Khuzaima. Akwai Hindu bintu Abi Umayya Al-Makhzumi. Akwai Zainab bintu Jahash. Akwai Juwairiya bintu Al-Haris. Akwai Ramla bintu Abi Sufyan. Akwai Safiya bintu Huyay bin Akhtab. Sannan akwai Maimunatu bintu Al-Haris. Sannan akwai Mariyatu bintu Sham'un, ita ce Mariyatul Qibtiyya wacce muka karanta a yanzu ko? Ita akwai Ramla kamar yadda muka faɗa, Ramlatu bintu Abi Sufyan. Za mu zo za mu ɗan ba da tarihin su insha Allah a taƙaice. Su ne waɗannan matan manzo Allah da ya aura gaba ɗayan su kamar yadda muka ji. Sannan mun ji abin da ya shafi ‘'ya'yansa maza da mata. Aka zo aka yi magana akan aurensa da matan da yi da kuma manufar da ta sa ya yi wannan aure ɗin. Sannan za mu zo mu ji tarihinsu a taƙaice sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za mu zo mu ji kuma wafatuhu sallallahu alaihi wasallam, yanda ya yi wafati ya bar duniya, da kuma yanda duniya ta shiga cikin duhu da tashin hankali har tashin alkiyama ba za a taɓa fita daga cikin wannan ba, dalilin mutuwar manzo Allah, barinsa duniya. Kamar yanda Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa lokacin da manzo Allah ya zo garin Madina, sai garin Madina ya haske, komai ya haska, aka samu haske da zaman lafiya. Lokacin da ya bar duniya kuma sai gari ya yi duhu, komai ya duɗin, ya zamto ya yi duhu har a tashi alƙiyama wannan hasken ya riga ya tafi. Ka dinga tuna idan wata musiba ta same ka, ko wani abu ya ɓata maka rai a duniya, ko kuma wani naka ya mutu, to sai ka tuna musibar rasuwa da ma'ana barin manzo Allah duniya. Bai kai wannan tashin hankali ba, bai kai wannan bakin ciki ba. Duk abin da zai same ka a duniya, sai ka tuna ka haɗa da barin manzo Allah duniya da wani ɗan uwanka ko waye naka ya mutu, ko wani abu da ka rasa na duniya, to sai ka tuno wancan, sai ka sassauta, sai ka samu sassaucin wannan tashin hankali da kake ciki. Ba za ka taɓa haɗa ba. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Aka ce hakika haske ya zo muku daga Allah. Wasu malamai suka ce nurin Qur'ani, wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haske ne ya zo aka haska duniya lokacin da mahaifiyar manzon Allah ta haife shi. Aka ce adaat qusura Sham, da ta haife shi sai wani haske ya fito daga cikinta ya haska dukkanin gidajen Sham gaba ɗaya suka yi haske. Lokacin da aka haife shi haske ne ya baibaye garin a wannan lokaci.
Da haka aka dinga bishara da haske ya zo duniya, kuma alkhairi ya zo duniya. Dukkan wani abin da yake na ɓata da ɗabi'u marasa kyau, manzo Allah ya fitar da al'umma daga ciki. Irin su abubuwan da aka sha faɗa, irin kamar misali shan giya da caca da yaƙe-yaƙe da ake shekara da shekaru, ƙabila, iyaye da kakanni ana faɗa akan wani ahwal asbab, ana ahwanil asbab, dan dalili wanda yake ƙarami akan wata dabba ma watakila wani suke faɗa, sun gaji faɗan, wannan ma sun gada, wannan ma sun gada, wani ma bai san dalilin gabar da ake da kabila kaza ba. Wannan jahiliya ne. Manzo Allah ya zo ya haɗa zukata, wa allafa baina qulubi. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Aka ce ka haɗa zukatansu, sun ƙaunaci juna, sun so juna, da zaka ciyar ma fil ardi jami'an, duk abin da yake cikin ƙasa, ma allafta baina qulubi, ba za ka iya haɗa zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah ne ya haɗa tsakaninsu. Dalilin me aka dalilin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yaƙe-yaƙe suka daina, suna shan giya suka daina, suna ƙarya suka daina, suna caca suka daina. Suka ce manzo Allah ya zo ya same mu muna kan ɗabi'u wanda suke marasa kyau, kamar yadda Jafar bin Abi Talib ko yake gaya wa Najashi, kamar yadda muka ji a baya, ya ce mutumin na manzo Allah ya zo ya same mu akan waɗannan ɗabi'u marasa kyau, ya umarce mu da mu yi gaskiya, mu yi amana, mu sadar da zumunci, mu daina bautar abin da iyayenmu da kakanni suke bauta na gumaka. Don haka muka yi imani da shi, muka gasgata shi, muka yadda da shi, muka karɓi addinin da ya zo da shi. Saboda haka sai ya ce to zan ba ku aminci, shi Najashi kenan, a wannan gari, ko kuma ku tafi, ba zan ba ku su ba, ba zan sallama muku su ba. Haka ya kore su, suka koma cikin kaskanci, su kuma suka zauna cikin aminci. Daga ƙarshe shi ma ya zo ya musulunta, kamar yadda hadisi ya tabbatar da cewa shi Najashi ya musulunta. Na annabiyu sallallahu alaihi wasallam Najashiya fil yawmi allazi mata fihi. Manzo Allah ya sanar da mutuwan Najashi a ranar da ya mutu, yace lalle wani bawan Allah na ƙwarai ya rasu a garin Habasha. Tunda gari ne kuma sarki ne, abin da yasa bai bayyana musuluncinsa ba, gari ne na kafirci kuma shine shugaba. Yace da ba dan yayi abin nan cewa ya so a ce da yayi wa manzo Allah, ya zo yayi wa manzo Allah hidima, ko takalmi ya ringa riƙe masa shi Najashi. Saboda haka, amma saboda wannan shugabancin da yake a matsayinsa na shugaba, sai yake musuluncin sabo. Da ya mutu kuma, kaga tunda ba a yi masa sallah ba, shi manzo Allah ya tafi da sahabbai aka yi salatul ghaib, yayi ya musu sahu sahu, shi kuma ya wuce gaba sai aka masa sallah, tunda can ba a yi masa sallah ba, kuma musulmi ne ya mutu. Daga nan aka samu asalin salatul ghaib. Idan mutum ya mutu a wata ƙasa ba a yi masa sallah ba, ƙasar kafirai ya mutu, to a garinsa sai a kaddara a yi sahu sahu, sai wani ya wuce gaba a yi masa sallah, shi kuma gawarsa tana can. Ko kuma a garin da aka yi masa mutanen ba su da yawa, ko kuma an masa sallah ba daidai ba, an masa yanda bai kamata ba, to sai a sake yi masa a garinsa. Can ya mutu an binne shi, nan kuma sai a sake masa sallah, a kaddara salatul ghaib kenan, sai a masa. Amma idan an yi masa sallah, cikakkiyar sallah da al'ummar da ake buƙata, ba buƙata a ce sai an sake masa wata salatul ghaib. In an yi ba laifi, amma babu buƙata. Bukatar ta fi kasancewa an fi buƙata idan ba a yi mai ba, ko kuma ba a yi masa da yawa ba, ko kuma a'a ba a yi masa daidai ba, to sai a yi masa salatul ghaib. Sannan kuma akwai salatu alal qabri ba da ma dufina, shine ana yin sallah a kabari bayan an binne kabari. Idan misali mutum ya mutu baka samu kai masa sallah ba, zaka iya zuwa kai masa sallah a cikin kabarin bayan an binne shi. Wanda wannan hadisi ne sananne, a matar da take kula da masallaci tana tsitsince datti a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta mutu da daddare, aka binne ta. Sahabbai suka ji ba sa so su gaya manzo Allah da daddare ne ka a fito da shi daga cikin iyalinsa, sai suka yi mata sutura aka binne ta a dare. Bayan kwana ɗaya biyu sai ya ce ina wannan matar? Aka ce ai ta rasu. Ya ce me yasa ba ku gaya min ba? Ku nuna min kabarinta. To sai ya taka da wasu sahabbai aka tafi bakin kabarinta, sai ya tsaya ya yi mata sallah kabbara huɗu kamar yadda ake yi, da kuma su sauran suna baya suka yi sahu. Wannan ya halatta, a duk da wasu malamai suka ce addu'a ne, to amma sallah din ana yin sallah din tunda hadisin sa ya sallah yayi da kabarbari guda huɗu, to sai mata sallah. Za a iya yi idan ba ku samu jana'iza ba, wani dan uwa naka ko wani aboki naka kafin ka zo ka makara an je an binne shi, sai ka je makabartar kai masa sallah. An kai kadai ne kai, in kuna da yawa wani ya yi muku sahu, Ku yi jam'i, ku yi sau a baya. Yanda ake sallar jana'iza sai ku yi. Wancan suna baya, kai kuma kana gaba, sai kai musu jam'i. Wannan ya halatta kamar yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ita wannan mata. Kuma sallar jana'iza an sani sanannen al'amari ne, mun sha kwatantawa. Kabbara farko ana karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzi wa nafsihi wa nafsi. Sai kai bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta Fatiha. Na'am.
Ta sallah ba abin da za su
Wace ta gawa? Eh, gawa ce banda dama. Namiji ne zai tsaya daidai kansa shi limamin. In mace ce daidai tsakiya zai tsaya. Mamu kuma sai su yi sahu.
Kamar yanzu idan mutum ba a
Eh.
za a sa wani abu na shi
In ba shi kenan irin wannan sallar da muka yi, a ba a sa komai. Liman ne kawai zai wuce gaba, salatul ghaib da ake magana ko ba abin da ake sawa. Kawai zai tsaya a gaba, mamu suna baya. Kabbara farko za a yi a'udhu billahi ko da bismillah da kuma Fatiha, zaka iya hada da sura gajeruwa. Shine mamu da liman da za su yi wannan, ba wai zuwa zaka ka tsaya ba. Jana'iza wasu da yawa wasan abin da ake karanta sai dai su yi ta kabbara kawai. Ko ba sa karanta komai, me amfaninta? Ai addu'a zaka yi mamacin. Ka zo ka tsaya ka yi kerere, ba ka karanta komai. Ka ga baka da amfani ko zuwa sallah. To da mamu da liman a kabbara farko za su karanta a'udhu da bismillah da Fatiha da sura. Ta biyu za a yi salatin annabi, salati Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, zuwa ƙarshe. Duk za su yi da liman da mamu. Kabbara ta uku a yi wa mamaci addu'a ta gafara. A nema mai gafara irin addu'o'in da suka zo. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa wasi' madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yanqa thawbul abyad min ad-danas, zuwa ƙarshe. Ko Allahumma ghafir li hayyina wa maitina wa zakarina wa unsana, irin wannan addu'ar sai kai masa. To wannan an gama da kabbara ta nawa? Ta uku ko? Ta huɗu zaka iya yin shiru ba kai komai ba, kai sallama shikenan. Ko kuma ka karanta addu'a, kai addu'a ga sauran mamata na musulmai gaba ɗaya. Allahumma ghafir li jami'i mautal muslimin allazina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bi risala wa matu ala zalik. To saboda wannan ita ce sallar jana'iza. Kowa kuma sai yayi da ma'amu da liman duk abin da za su karanta kenan. Sai ayi sallama nan? Eh. Eh, wannan da al'ada ne ko? To, wannan ya saba suna dama wai aje makabarta mutane ba sa ji ko yawanci. An ci wannan ya saba sunna, ya saba wa addini. Ba a samu asar ba cewa an je makabarta manzo Allah aka binne mamaci shine za a binne shi sai ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara gashi a cikin kabari yanzu ana masa tambaya. Ba ya ce kul wallahu kafa uku ba, falakin uku, nasu uku, ko salatin annabi, duk wannan ba shi ba ne. Ba a yin wannan. Abin da yake a sunna shine kowa ya mamaci addu'a, ko da Hausa ne, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kowa in ya gama ya tafiyarsa. Ba sai an hada ba an ce kul wallahu kafa uku, falaki nasu waye, ba a karanta mamaci Qur'ani. Ba a karanta Qur'ani a cikin makabarta. An gane ko? To mutane a na'am. Na'am. Eh, ya danganta wace irin addu'a ake yi ko? Eh, bayan an rufe shi, a je daidai kansa a yi masa addu'a. Eh, wannan ba laifi in dai addu'a ce a ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa kaza ko? In dai ba Qur'ani ake karanta ba. Wannan babu komai. Dama Qur'ani shine ba za a karanta ba ko? Ba wai dan Qur'ani bai da daraja ba ne. A'a. Waya kifa inda amrihi wa nahyi ko? Shine addini ai. Ka tsaya inda aka umarce ka da inda aka hana. Ba a samu an rawaito manzo Allah yana haka ba. In aka binne mamaci za a ce ku nema wa dan uwanku gafara. Yanzu ana masa tambaya. Adadin yanda za ka yi masa addu'a in ka iya da larabci ka yi masa. In baka iya ba ka yi da Hausa. Zan yi minti 2 ne mai addu'a in gama an tafi. Wannan minti 10 zai yi, wannan minti 20 zai yi. Kamar yadda ka faɗa ɗin ko? Wasu ‘ya'yansa ne za su tsaya su yi masa addu'a sosai, su minti 30 suna masa addu'a, ba laifi ba ne. Shi yasa aka ce wasu ma ana kwatanta addu'a da suke mamaci kama a yanka raƙumi a feɗe shi, komai da komai.
Kaga zai sha minti nawa zai kai awa ko minti 30 ko?
Yanzu na kawai kowa yana yin addu'ar kansa.
Eh, zai a tafi. Wai mutane yanzu suna ganin cewa in aka binne mace kamar ba a ci kulu wallahi ɗin nan, kamar ba ya mamaci addu'a ba ko? Haka suke gani. Sai a ce ai ba a mai addu'a ba.
Kawai ta asuwa kawai ya kai da musu za ka ba wata addu'a za a yi.
Eh, binnewa ta yi. Za ka iya masa mana Allahumma sabbitu inda mas'ala ko? Allahumma ghfir lahu, kai masa addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya tabbatar da shi a lokacin tambaya ko da Hausa. Wannan bawan Allah da ya mutu ko wannan baiwa Allah da ta mutu, Allah ka ji kanta, Allah ka mata rahama, Allah ka sa ta huta, Allah ka tabbatar da ita wajen tambayar kabari da ake mata. Ka zo kana karanta qul huwallahu kafa uku, to me ka roka ko? Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid ko wa lam yulad. To ai ba wani abu da ka roƙa masa ko? Qur'ani da ka karanta kawai. Baka ci na'am?
Shi kuma abin da yake ƙara ɗan ɗauke min kai, da an ce wai kul huwa Allahu ga walidan walidan.
Na'am. Eh, walo gaba ɗaya kenan. Mutane ya kamata a gane ko? Idan ka zo karanta Qur'ani kamar Ayatul Kursi ko Qul huwallahu, ka dai karanta Qur'ani, shi fa mamacin fa baka yi masa addu'a ba fa. Baka yi mai addu'a ba. Baka ce Allah ya gafarta mai ba, baka ce Allah ya masa rahama ba, ka dai karanta ya Qur'ani kawai.
Yawwa, shi wannan kamar yanzu idan matafiya su a sallah gurin da za su ɗau hotonsa
An gane ko? Na'am. Kamar ya abin nan ɗinsa?
na wani hoton gawarsa su ba a gurin hoton kabarin su shi kuma bai da kyau ba.
Na'am. Ai bai kamata ba. Sai dai in tsohon hoto za a sa ko mutum ya mutu a ɗau hotonsa saboda lalacewa ta zamani ko yanzu sai a ci har kan ma wasu suke ɗauka da yanda ake haɗa likafanin da wai ko? Eh, sai a sa tsohon abin nan ɗinsa ko? Ai akwai hoton da yana raye ko? Sai a sa dan indication ko dan a gane abin nan ɗin cewa wane ya rasu aka sa abin nan ɗinsa. An gane ko? To yana da kyau akwai irin waɗannan abubuwa a koma zuwa ga abin da yake asalin addini ko sai a zauna lafiya, ba al'adar mutane ba. Ya kamata a gane cewa wannan abubuwan da ake a wajen bakin kabari, wannan fa ba mamata ake wa addu'a ba. Ana dai karanta Qur'ani ne dai. Har yanzu baka yi mamacin addu'a ba, ko da Hausa ya fi kai masa ma ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. In aka gama sai a tafi, domin ana masa tambayar kabari a daidai wannan lokaci, kuma zai ji takun takalmin wanda suke juyawa suna tafiya. An gane ko? Ba a karanta Qur'ani ga mamaci lokacin da kamar yadda wasu suke a cikin Ahkamul Jana'iz an kawo mutum yana kwance sai a karanta masa Yasin ko a daidai kansa da kafarsa ko a yi masa sauka. Duk wannan babu shi, domin zai zamto narko ga wani mamacin ma a ce aya da aka karanta kaza ka yi aiki da ita ko baka aiki da ita ba, gashi ana tunatar da kai gawa ka a kwanci ko kuma ana karanta ma aya kai kuma baka yi aiki da ita ba, sai ya zamto hujja a kanka ko wannan abin da aka karanta ma. To yana da kyau a kiyaye, ko a ce bayan sadaka uku za a yi sauka a karanta Qur'ani, bayan sadaka bakwai a karanta Qur'ani a yi sauka, bayan 40, duk wannan babu, al'ada ce ta mutane. A yi waina, a yi waye ko? Ba ce kai wannan? An gane ko? A yi waina ko? A zo a yi zaman makoki a yi ta fito da abinci ana ci. Irin wannan ba ne aka ce ya zo ba, wani da cokali yake yawo a aljihunsa, gidan makoki yake bi, da ya zo ya ci abincin sai ya ci Allah ya maimaita. Ya ci abinci ya ƙwaji ya ce Allah ya maimaita mana. An gane ko? To Allah ya sauke. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Marasa lafiya mu gida da asibiti Allah ka ji kansu, Allah ka musu ka ba su lafiya. Wanda suka mutu kuma Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.